Na jinki. Kin gane? Wallahi mama ta hana. Eh to yanzu ma dai na zo gidan amma kuma na ga kamar ma dai ba sa nan. Eh. Bari dai in shiga in gani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina suka yi? Ko kuma
Wato sun ci abinci sun ƙoshi a inda suka je.
Hello? Ina? Abin mamaki babu kowa a gidan ma wallahi. Na duba ko ina. Na duba kicin, na duba ɗaki, ko ina duk ban ga kowa ba. Ban kira su ba dai gaskiya.
Ba ta nan kuma? Wai me yake faruwa a gidanka ne? Ba za ka gyara gidanka ba? Kullum sai dai ka dinga kira na kana min magana guda ɗaya? Kai sai ka ce ba namiji ne a gidanka ba? Haba! To yanzu ya kenan za a yi in har baka isa da gidanka ba? Oho, ni ban sani ba, kai za ka ɗaukar kanka mataki. Kawai ni dai shawarar zan baka shine ka ɗauki mataki gaskiya, ka daina tsayawa kana wannan ɓata lokacin. Ƙaninka ne fa, ƙanin ƙanin bayanka. Tsoronsa kake ji? Za ka iya sakinta mana.
Shikenan, bari in kira su.
Haba, dinga wani damu na wani matarsa family ɗinsa, ni na ruwa na su je can su karata.
Na kasa bacci Tima. Ƙwarai, gaba ɗayan su tunda suka dawo sun isa kula ni. Kowa kawai sai ya shiga cikin ɗakinsa. Lallai ko sun raina mun wayo. Yanzu ya menene mafita kenan? Ba matsala, zan ɗau matakin da ya dace da su. Dama kawai na yi tambaya ne saboda kan jin aikata abin da zan zo in yi nadama daga baya.
Idan har tana biye wa babansa cikin duniyar nan ya tashi ya tafi ya bar abin da ya dace.
Kamal.
Eh, ka fito?
Na'am. Na fito.
Jiya baka dawo da wuri ba ko?
Wallahi ban dawo da wuri ba.
Ayya. Saboda ni tunda muka dawo da yake mun dawo a gaji wallahi. Da na shiga ɗaki ma ban samu na fito ba, shi yasa ban san lokacin da ka dawo ba.
Ai na lura da hakan.
Fita za ka yi ne haka?
Eh, fita zan yi wallahi, saboda ina da wani abu mai muhimmanci da ya kamata in je in yi a office.
Okay. To, da akwai wata magana ne da nake so yi da kai, ban sani ba ko an Rahama ta gaya ma magana.
Eh to, ban haɗe ta ba saboda jiya da na dawo na ga duk kun gaji, ta ma yi bacci, sai ban tashe ta ba, sai na je ɗaki na ci gaba da wani aiki da na zo da shi.
Tabbas ko da ma ba bacci ta yi ba, na tabbata ba za ta iya zuwa inda kake ba a daren jiya.
Haba.
Allah.
To. Zan wuce office. Ka gaya mata cewa ba zan dawo da wuri ba.
Amma to ba damuwa dai, sai ka dawo, Allah ya kiyaye.
Amin. Dala, dan saurayi ji mana. Dala, wani abokina ne ya shiga wancan gidan. Eh to, shine nake tambaya da Allah, gidan matan aure ne ko ya, dan ina so.
Eh to dai nan gidan gaskiya gidan maza ne.
Gidan maza?
Eh.
Kana nufin gidan mutanen maza ne kenan ko me?
Eh to yadda ka ɗauka, amma dai duk wanda kaga ya shiga wancan gidan namiji ne ko kuma wajen abokinsa ya je ko yana da ɗaki a ciki. Na gode.
Hello? Yau ma? Ba sa nan? To gaskiya ka ɗauki mataki. Don ban san me haka yake nufi ba. Kullum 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 kai ta complain akan matarka da ƙaninka? Ni ba gaskiya ban taɓa ganin da aka yi haka ban. Za ka ɗauki mataki, gaskiya ka ɗauki mataki. Gaskiya ka binciki me suke yi. Shikenan, sai na ji ka to. Okay. Shi wannan bai ma san me yake yi ba.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. A'a. Ka gani ko? Ashe yana gida, ana ta kiran shi a waya bai ɗaga ba.
Drama. Anya lafiya kuwa?
Na'am? Lafiya. Kamar ya?
Suleiman.
Kar ka sake ka taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka, wannan hannun naka mai dauɗa.
Subhanallah. Yaya, yanzu da kanka kake faɗan irin wannan magana wanda ko ɗan shekara 10 ba zai faɗa.
Ka sake buɗe baki ka ga irin wannan maganar.
Haba Suleiman.
Kai mun shiru. Da ɗan uwana nake, ki bari in gama ɗan uwana tukun sannan da kanki, kin ji ko?
Idan kana buƙatar bayani ya kamata ka tambaye ni. Bai kamata ka yanke hukunci lokacin.
Ha! Subhanallah. Haba yaya. Anya ko ba ni ba ne ya ɗauki kayan shaye-shaye baka?
Ni zaka kalla ka ce wannan shaye-shaye? Ka fi ni sanin inda ake shaye-shaye.
Ni kamara?
An mare ki. Kuma bayan marin naki ma na sake ki.
Subhanallah. Yaya.
Ko babu shi addini ne sakin? Na zo da sabon abu ko? Na kawo ƙarshen wannan iskancin da kuke mu a gidan nan. Na riƙe ka amana, kana cin amana ta. Shikenan, na ba ku lokaci in min gidana.
Ka sake ni.
Yaya. Yaya. Ah! Andrama! Yaya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Hello, mama? Ina gajiya? Mama, ai kawai na yi abin da nake ganin shi ya dace ne. Amma mama, baki san abin da suka yi min ba ko? Mama, look, mama, wallahi tallahi mutanen nan kawai abin da suke. Eh?
Kai, wannan wace irin rayuwa ce a birkice? Wannan wace irin rayuwa ce a birkice?
Ai ni mama dama tun da na ji ya fara wasu maganganu yana wata tambaya, na san akwai matsala. Gaba ɗaya ya biya birkice fa.
Mama, ni na fara bincike domin gano dalilin da yasa yaya yake shiga irin wannan.
Wani dalili ne?
Menene
Abin da yake
Sannu likita.
Sannan ku.
Yawwa.
To, kamar yadda kuka sani dai ta farfaɗo tun ɗazu. Shi ma alhamdulillah ya farfaɗo yanzu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai yan buguwa da ɗan yi a kirjinsa.
Oh, mun shiga uku. Kai, Allah, Allah, Allah.
Hajiya, wani irin kun shiga uku? Ai sai ku yi godiya ga Allah. Tunda abin nan Allah ya taƙaita.
Gaskiya ne.
Buguwa ce kuma insha Allah za a shawo kan abin.
Alhamdulillah.
Allah zai ba shi lafiya.
Insha Amin.
To haka ne, Allah ne abun godiya, gaskiya ne.
Insha Allah. Likita, za mu iya ganin sa da Allah?
Mun gode Allah.
Eh, ba matsala, za ku iya ganin sa.
To,
Za ku
Alhamdulillah, mama mu sai
muje
iya ganin sa.
mu je mu shiga.
Yau.
Mun gode likita.
Yau.
Salamu alaikum. Wayyo Allah.
Salamu alaikum.
Sannu Suleiman.
Sannu.
Amma umma, ai an yi sa'a ma an auna arziki. Allah ya taƙaita.
Amin.
Me ka zo yi min a nan kai kuma? Ka zo ka gani ko na mutu ne? To Allah bai yi ba. Ka ji ko?
Ni ba gurinka na zo ba, kuma ba dan kai na zo ba.
Ban ga so kuke ku sa mun bugun zuciya?
Abin da biki san abin da wannan ya hajiya, da kin sani. Da kin san abin da suka yi da shi da wannan munafukar mata.
Mama, ki haƙuri don Allah ki daina kuka. Ki rabu da shi. Saboda ya ga ina ƙarƙashinsa ne, yana tunanin ba inda zan je in samu in zauna, shi yasa yake ma haka. Zan rabu da shi kuma zan rayu wallahi.
A'a, ba za ku bari ba? Au da raina ma kenan kuna yin irin wannan abun? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Me haka ne Kamal? Ya ana magana na ƙoƙarin kashe magana kana wani azazzaka kewa. Shikenan kaga guri shine za ka fara mutane rashin kunya?
Ki haƙuri, na yi shiru.
Kin ga mama, biki san me suka yi min ba.
Na'am.
Da kin san abin da suka yi min, wallahi ba za ki faɗa haka ba, za ki goyi bayana.
Eh.
Bai duk da Allah.
Tun da raina kuna haka, tun da raina. Ina ga in bana nan.
Hajiya ki yi haƙuri da Allah. Ki bar wannan maganar.
Me muka yi maka?
Kun fi kowa sanin abin da kuka yi min ai da ke da shi.
To ku faɗa min mana.
Me ke faruwa ne? Kun banni a duhu, ku gaya mini.
Hajiya, kwantar da hankalinki, zaki ji komai insha Allah. Komai ya zo ƙarshe.
Ga su nan dai cin amana ta suke.